Zargin an je kama Bilal Billa, ɗan TikTok ɗin nan wanda ya shahara da comedy a shafin TikTok, wanda aka yi zargin makarantar da ta bashi scholarship, wato Ma'un, ita ce ta aika a je a kama shi. Amma dai wannan duka bisa zargi ne, bayan da 'yan sanda suka yi dirar mikiya cikin kayan gida da mota a dare, tare da yunƙurin kama shi a daren jiya Litinin 21 ga watan 10 na shekarar 2024. Sai dai kuma tun da farko yadda al'amarin ya faru, kamar yadda rahotanni suka iske mu, shi ne tun bayan da aka bashi scholarship ɗin, ita Ma'un take tuntuɓarsa ta hannun ɗaya daga cikin mambar makarantar, wato Tublas, wanda ya fito ya bayani dalla-dalla, ya bayyana cewa tun bayan da aka bashi waccan scholarship a university ɗin mai zaman kanta, aka buƙaci ya turo takardunsa na makaranta. Sai dai fa ya bayyana cewar bai da takardun makaranta, ma'ana bai da NECO, bai da WAEC, kamar yadda ya rubuta a Tublas, kuma kamar yadda Tublas ɗin ya tabbatar mana.
Tashin farko abin da ya fara ce mun bai da takardu. Ni kuma na san babu yadda za ka samu scholarship a university ba tare da kana da WAEC, NECO ba, duka ba shi da wannan abubuwan da nake magana. Zan sa muku voice ɗinsa da kanku ku ji, shi yake faɗa kansa bai da shi, bai da takardu kwata kwata, ba shi da takardun makaranta wanda Oga Tublas ban ji ka ba.
Ba Tublas, an tashi lafiya? Wallahi kaga wanda zai wani takardun nan nawa ne, Oga Tublas. Yanzu kaga yau ma na je da sabon nan, wallahi ya ce mun sai ran Monday. To ya je can office ɗin ne kwalle, ka gane? To shine da har yanzu yake ta wahala, amma ya ce mun ran Monday Allah ya da zo sai ya amshi takarduna da amin result na NECO.
Kullum rasu da nake mai shine kawo takardunka, kawo takardunka, kawo takardunka. Tunda nake wannan magana, yaron nan bai taɓa cewa ga kaza ko menene ba. Ya ce zai je sake takardu, ta ya ba shi admission a makaranta ba shi da takardu? Ko secondary school ba a shiga ba tare da takardar primary school da gama ba.
Bilal, ka gyara takardun naka ne, ka yi takardar. In ka yi takardar ka kawo, gobe zan je kai maka. Ka kawo takardun ka, kawo takardun ka complete. Da WAEC da NECO ka da komai da komai. Ok, to ba da ma ka kawo mun kai photocopy, ka kawo mun duka.
Sanda kai takarda kai magana an ce ka kawo, baka kawo ba, ka shigo social media kawai kana cewa kai an baka scholarship, kana yada takardu a ciki. Social media ta baka admission ko social media ta take admission ko ta baka scholarship? Ni ne na haɗa taron da ya je ya samu damar zuwa ya roki alfarma, kuma Allah ya sa Allah ya bashi wannan damar ya wasa da ita. Saboda haka babu wani magana is not ba su da haƙuri, kawai su fa fa shine abin da ya dame su. Saboda haka mutane kun ji abin da ya faru da bakin sa ya faɗa, bai da takardu, bai da takardu, bai da takardu, bai da takardu. Ta za a bashi admission ba takardu?
To bayan wannan ne Tublas ya bayyana cewar tsawon lokaci yana tuntuɓarsa cewar ya miƙa takardun makarantarsa domin a miƙa makaranta ta duba idan ya cika requirement ɗin da ya kamata a bashi scholarship ya fara zuwa makaranta, amma hakan ta gagara. Wanda kuma daga bisani aka hangi saƙon Bilal Billa yana tura saƙon cewar scholarship ɗin da makarantar can Ma'un ta bashi, wato American University, fake scholarship ne. Dalilin wannan ne aka yi zargin an yi yunƙurin zuwa har inda yake a kama shi, ko da cewar 'yan uwa da abokan arziki da abokansa da suke wannan wurin a shagonsa suka tashi tsaye don ganin ba a tafi da shi ba.
To jama'a, yanzu yanzu aka zo shagon Bilal Billa kama shi, ma'aikata sun zo kama shi, an turo su daga Ma'un.
Inda bayan wannan nema aka kuma hangen rubutun na Bilal Billa ya bayyana cewar baya buƙatar yin karatu a Ma'un ɗin tunda ba dole bane ba. Idan za ku iya tunawa, watannin baya ne American University ta baiwa matashin ɗan TikTok ɗin, wato Bilal Billa, kyautar scholarship, ma'ana dai ta ba shi dama registration free domin ci gaba da karatunsa a waccan university da take da reshe a jihar Kano. Sai dai kuma ba a kai ga yin hakan ba har wannan ta zo ta faru, har Bilal ɗin ya yi zargin cewar fake scholarship aka bashi. Yaudararsa kawai aka yi har aka ɗau tsawon wannan lokaci. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.